Duniyar labarai.
Shehun Borno ya ce dalilin rashin tsaro babu wanda zai tsira a Najeriya. Shehun Borno Alhaji Abubakar Ibn Umar El Kanemi ya yi martani akan halin rashin tsaro a ƙasar, musamman a jiharsa. Ya ce daga yanzu babu wanda zai tsira a jihar tunda har aka kai wa ayarin motocin shugaban tsaro na jihar hari. Basaraken ya yi sharhi ne akan harin da wasu 'yan ta'adda suka kai wa motocin gwamna Babagana Zulum. Ya faɗi haka ne biyo bayan harin kwanan nan da aka kai wa ayarin motar gwamna Babagana Zulum, jaridar Daily Trust ta ruwaito. A ranar Laraba ne 'yan ta'addar suka kai wa jerin motocin gwamnan farmaki a garin Baga da ke ƙaramar hukumar Kukawa na jihar yayin wata ziyara. Gwamna Zulum ya yi godiya ga Shehu akan ziyarar, sannan ya bashi tabbaci akan shirin gwamnati na magance lamarin da ya gabata. Biyo bayan hare-haren kwanan nan da Boko Haram suka kai a jihar Borno da wanda aka kai kan ayarin motocin gwamnan, masu hasashe da manyan masu ruwa da tsaki sun yi kira ga sake lamarin tsaron ƙasar nan, ciki har da tsige shugabannin tsaron ƙasar. Isa Randawa, Duniyar Labarai.
Jama'a maza da mata, albishirinku, gangariyar shinkafar nan ta SDL Premium Rice ita ce shinkafar da babu ƙasa ko kuma tsakuwa a cikinta. Gangariyar shinkafa ce ta musamman. Mutanen birnin Kebbi, kada ku saki a baku labarin ɗanɗanon shinkafa ta musamman ta SDL Premium Rice. Haka a ko ina kuke a faɗin Najeriya za ku iya sayan wannan gangariyar shinkafa ta SDL Premium Rice kuma ta same ku a cikin lokaci. Domin neman ƙarin bayani sai a kira lambar waya kamar haka: 08035261403, ko kuma a ta adireshin sunan yanar gizo na sdlpremiumrice@gmail.com domin aika saƙon karta kwana.